Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sanin ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Komai ya ɓaci, wataƙila ma idan na je Kaduna ba zan tarar da ita ba. Waye sani ma ko ba ta karɓe ni ba. A ina zan je na ganta? Ban san inda take ba. A Kaduna idan na je, ina zan sauka? A cikin ranta take sake-saken, tana jin kamar ta fasa zuwa. Sai dai kuma bata san me ta faɗa mutane suka haɗa mata kuɗin mota ba. A dole ta haƙura haka da sauran mutanen. Direba ya ja mota suka kama hanya. Babu komai a zuciyarta sai tsoro. Tana tunanin idan ta je inda za ta sauka. Ta ina za ta fara neman ta idan ta je? Da ta yi wannan tunanin sai ta fashe da kuka. Zuwa can bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai suna dab da shiga Kaduna. Jiya ta yi hannunta wanda yake cikin hijabinta kamar a saman waya. Hakan yasa ta yi hanzarin buɗe idonta tana kallon mutanen da suke cikin motan. Wasunsu suna bacci, wasu kuma suna kallon titi. Sake lalubawa ta yi, ta ji alamun waya. Shigar da kanta ta yi cikin hijabinta tana dubawa. Wayar ce sak. Shafa screen ɗin ta yi ta saka password. Ai kuwa wayar sai ta buɗe. Wani irin mugun faɗuwan gaba ta ji, numfashinta har ya soma gargada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta kaɗan kaɗan yadda babu wanda zai ji. Sai ta yi sauri ta kashe wayan gudun kar a kira ta. Har suka shiga Kaduna babu abin da take sai mamaki, har ta manta da wani tunani can. Mamaki take yi, wa ya kawo mata wayar nan? Ko dai ba tawan bace ba? Ta tambayi kanta. Amma me yasa ta buɗe in ba tawa bace ba? Sake kunna wayan ta yi ta shiga gallery tana dubawa. Komai na ciki kamar nata na wancan wayan, har hotunan da komai da komai. Cikin hanzari ta sake kashewa. Misalin ƙarfe 5 da 'yan mintuna suka isa cikin garin Kaduna. A cikin tashan aka sauke kowa, sai ta fito ta yi tsaye, tana kallon mutane, hannunta a cikin hijabinta riƙe da waya, ɗayan hannun kuma riƙe da 'yan canjinta. Ji ta yi ina ma da a ce tana da namban Hajiya Karima, ta kira ta ta faɗa mata cewa tana tasha, amma babu wannan daman, ba ta da nambanta. Bayan haka gashi bata san inkiyanta ba, bille ta faɗa ko an santa, sannan bata san unguwanta ba. Tafiya ta fara yi ta ƙofar da take hango mutane suna fita a cikin tashan. Tana tafiya tana tunani har ta fita a cikin tashan gaba ɗayansa. Sai ta yi nisa da tashan, sannan ta tare NAPEP ta hau, bata san inda za ta je ba. Gagarin ya gauraye da hadiri. Malama, ina zaki? Sai ta yi shiru tana matsa yatsun hannunta. Malama, ina za mu je? Wata mata nake nema, amma ban san ina zan same ta ba. Wace anguwan take? Ban san anguwan da take ba. Juyowa yayi ya kalle ta, dan a zatansa gamo yayi, sai ga idanunta da kwalla har suna zuba mata. Dan Allah ki yi haƙuri ki sauka, dan Allah, kin ji? Ya faɗa dai lokacin da yake tsayawa a gefen titi. Babu musu ta share hawayenta ta fita. Tafiya ta soma yi da ƙafa, tana yi tana sharan kwalla. Ana cikin haka ne aka soma ruwan sama. Masu gudu suna fakewa suna yi, ita kuma sai tafiya take yi tana kuka. Ruwa aka fara yi mai ƙarfi sosai, sannan ta nufi wani tsohon shagon kwano ta fake a gurin. Gurin gaba ɗaya cike yake da shara, nan ta tsaya ta fashe da kuka. A gurin ta tsaya har aka gama ruwan sama sannan ta fito ta cigaba da tafiyanta. Jin ana kiran sallah ga wata azabibbiyan yunwa wanda yake cinta. Tunanin komawa tasha ta fara yi domin neman taimako don ta koma Sokoto. Tunda a nan bata san kowa ba, sai kuma tsoron wancan direban kar ya sake ganin ta, ya ga cewa ta sake yin irin wancan ƙaryan ne. Tafiya take yi ba don ta san inda za ta je ba, har ta bullo wata anguwa mai manyan benaye. Bar san ta jefar da kuɗin hannunta ba har sai ta hango wani shago na provision. Sannan ta duba hannayenta da zaman ta ɗauko kuɗin ta sayi biredi. Amma me sai ta ga hannun nata babu kuɗin sai wayan. Dama da kuɗi da wayan a hannu ɗaya ta damƙe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana mai jin tausayin kanta. Ga cikinta sai ƙugi yake yi, dama bata saka mishi komai ba. Matsawa ta yi can ƙofan wani ƙaton gida mai siminti. Zama ta yi a wajen tana sauraron yunwan cikinta. Wani tunani ne ya zo mata, sai ta tashi ta nufi wajen mai shagon. Tana fata da addu'an Allah ya sa ya amince ya mata alfarman da ta zo nema. Baya ta tsaya har sai da ya sallami kowa, sannan ta karasa ciki ta masa sallama. Sai da ya amsa sai kuma ta kasa magana. Abu ne wanda bata saba yi ba, sai kawai ta juya ta yi tafiyarta. A tsakanin jiya da yau tana cikin wani hali mara misaltuwa, wanda ta tabbata da za a auna jininta a yanzu za a tarar ya hau sama da kima. Shi yasa ciwon zuciya ya hana ta sakat.
Tsakanin shi da yunwa wanda take ji, bar san wanda ya fi ni zafi da kuma rashin haƙuri ba. Zuwa tai za ta tsallaka titi, sai ji an danna mata hon da mugun ƙarfi kamar za a cire mata kunne. Ba shiri ta saka hannayenta ta rufe kanta, ta tsaya a gurin cak. Duk yadda mai motan ya yi ƙoƙarin taka birki sai da ya kaɗe ta faɗi, sannan motan ta tsaya. Da sauri ya buɗe motan ya fito, domin tuni Zinnira ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin sake tsallakawa. Malama, baki ji ciwo ba? Juyowa ta kalle shi tana amsawa da a'a. Kallanta ya rinƙa yi, ita ma tana kallonsa tana masa kallon sani. Nuna ta da yatsansa. Zinnira, right? Ta gyaɗa masa kai alamun e. Ke ce? Me ya kawo ki nan? Gurin Hajiya Karima zan je. Ta amsa masa da sauri. Kin gane ni? Ta yi shiru tana kallonsa. Tabbas ta ga fiskansa ne, amma ba za ta iya tuna sunansa da kuma inda san shi ba. Suhail Muhammad Dottijo. Da sauri ta gyaɗa masa kai. Eh, eh, na gane. Dan murmushi yayi kamun ya aika mata da wata tambayar. Ke da wa kuka zo nan? Ni kaɗai. Ke kaɗai? Eh, gidan Hajiya Karima nake nema. Kallanta yayi, ya sake kallanta, sannan ya sake kallanta sau uku da mugun mamaki. Wannan wace irin wauta ce, ko dai ba ita ce Zinnira ba, mai kama da ita ce. Kin san inda take ne? A'a. Wayarsa ya ciro kira Hajiya Karima. Ringin uku ta ɗauka. Hajiya, ga wata yarinya na gani mai kama da Zinnira, kuma ta ce ita ma Zinnira ce, gidanki take nema. Daga ɗayan ɓangaren Hajiya Karima ta amsa. A ina ka ganta? Ina hanyar gida na haɗu da ita. Oke, ba ta wayar. Sai miƙa wa Zinnira iPhone ɗin da ke hannunsa. Ita kuma ta sa hannu biyu ta karɓi wayar ta saka a kunne. Hello? Zinnira? Hajiya Karima ta kira sunanta a hankali sai ta amsa da na'am. Ba shi wayar, ba shi wayar. Ta faɗa da sauri-sauri sai Zinnira ta miƙa masa ya karɓa. Faɗa min inda kuke, zan zo na same ku yanzun nan. Bari in kawo miki ita Hajiya, ai ta ce gidanki take nema. Yana kashe wayan ya buɗe wa Zinnira motansa ta shiga, sannan shi ma ya shiga. Dama akwai kiɗin, ribas kawai ya ɗauki hanya. Yana driving yana satan kallon Zinnira, har suka isa wani ƙasaitaccen gidan zamani. Hon ɗaya aka buɗe masa gate ɗin. Tun kamun ya yi fakin, Hajiya Karima ta fito da gudu daga cikin gidanta ta nufo inda suke. Tana kallon Zinnira wacce ta fito a cikin motan, jini kuma yana bin kafafunta. Idanta cike da ƙwalla ta ƙaraso gurin Zinnira inda take tsaye. Hannu ta kai sai kuma ta shafa fuskanta, ta riƙe hannayenta. She can't believe it. Zinnira ce a gidanta da kafafunta. Da sauri ta rungume ta sai ta fashe da kuka. Kuka mai ƙarfi har sai da tsayuwan ya so gagaranta. Hajiya, take it easy mana, kuka kamar ta mutu? Suhail ya faɗa cike da damuwa yanda Hajiya Karima take zub da ƙwallonta. Wata kyakkyawan budurwa ce ta fito, wacce a shekaru za ta kai shekara 14 ko ƙasa da haka, ta nufo inda suke tana kallon su. Broda, me yake faruwa? Kafaɗinsa kawai ya ɗaga mata, sai ta kallon Zinnira da kuma Hajiya Karima wanda suke rungume da juna. Hajiya, lafiya? Sai a sannan Hajiya Karima ta tsagaita kukanta, ta saki Zinnira tana share hawayenta. Zinnira ce. Zinnira? Yarinyan ta maimaita. Wacce yake ba mu labarinta? Hajiya Karima ta gyaɗa mata kai. Sai yarinyan ta rungume Zinnira da sauri tana murmushi. Wow, Hajiyarmu tana ba labarinki. Ta faɗa mana tana da wasu 'ya'yan bayan mu. Ta ce mana wata rana za mu haɗu. And finally gashi nan mun haɗu. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Tina ta fara magana bata numfasa ba har sai ta kai ƙarshe. Oke, sarkin surutu ya isa haka. Bari mu shiga ciki tukunna sai ki fara bata labarin. Suhail ya faɗa. Sai Hajiya Karima da yarinyar suka yi murmushi. Hajiya Karima ta riƙe hannun Zinnira ta ja ta suka nufi cikin gidan. A duk tsayi wannan da suka yi a waje, Zinnira is bleeding, maranta kuma sai murɗawa take yi. Suhail ne a bayansu ya lura da jinin da yake zuba daga kafafun Zinnira. Zinnira, tsaya! Sai suka tsaya kuma suka juyo, domin da ƙarfi ya yi magana. Ƙarasawa yi kusa da su, ya kai hannu zai ɗaga zanin Zinnira. Ko dai kin ji ciwo ne na buguwan da kika yi da mota? Kamin ya kai hannu, Zinnira ta yi saurin ja da baya. A'a, ba kafa ba ne ba. A ina ne? Ya sake tambayanta kai tsaye. Sai ta yi shiru, hawaye na sauko mata. A take hankalin Hajiya Karima ya tashi. Buguwa da mota kuma? Garin ya? Ta tambayi Suhail tana duba jikinta. Suhail kuma ya faɗa mata duk abin da ya faru. Suhail, na sha faɗa maka, ka daina gudu da mota a cikin gari, amma ka ƙi, gashi nan ka buge ta har ta ji ciwo. Hajiya Karima ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. Calm down Hajiya, ba gudu nake ba, kawai ita ɗin ce ta tsallako titi ba tare ta duba ba. Bar na ɗauko hijab ɗina mu je asibiti. Nuriya, taimakawa sista ɗinki ta shiga mota. Ta ƙarasa tana kallon matashiyan yarinya mai kama da ita. A'a, ba buguwan da ne da mota ba ne ba, ba sai mun je asibiti ba. Zinnira ta faɗa duk sai suka kalle ta. To menene? Sai kuma ta yi shiru tana tunanin abin da za ta faɗa. Hajiya, ku shiga ciki da ita, bari je ne sallar magariba kan lokacin ta ya fita. Oke, amma jinin fa? Kar ki damu, za ta samu sauƙi. A canja mata tufafinta, zan dawo na kai ta asibiti. Yana faɗan hakan ya juya ya koma gurin motansa.
No, ni zan kai ta, ba zan jira sai ka dawo ba. Sakin Zinnira ta yi ta ɗauko gidanta da kin motanta, ta janyo hannun Zinnira suka sauko, tana faɗin. Nuriya, ki tsaya a gida har na dawo. Oke Hajiya, Allah ya tsare. Nuriya ta faɗa cikin tausayawa. Tun kafin su ƙaraso, Suhail ya buɗe musu mota. Hakan ne ya sa Hajiya Karima fasa shiga motarta. Ta saka Zinnira a motar Sahil, ita ma ta shiga ta rufe musu. Zagayawa yayi ya shiga direba side, ya fiski motar kamar zai tashi sama. A hakan ma sai da Hajiya Karima ta matsu kafin su isa. Asibitin da yake aiki ya nufa da su. Already dama ya kira su a waya ya sanar da zuwan su. Ko da suka isa an buɗe mata file, an kawo mata kujerar da ta zauna, aka ɗaura ta akai. Ya sa hannu ya karɓi wayan hannunta ya miƙa wa Hajiya Karima, shi kuma ya bayansu da sauri. Umma. A gurin Umma ta wuni har sai da Aliya ta dawo daga makaranta. Idanta a buɗe suke amma ba ta ganin sa daidai. Har lokacin ɗakin juya mata yake yi, ta kasa motsi bille ta tashi. Tun da Aliya ta yi sallama ta ji Umma bata ansa mata ba, ta san akwai abin da ya hana. Ko dai ta zagaya makwabta ko kuma tana sallah ko tana ban ɗaki. Ɗakin su ta shiga ta cire uniform ɗinta, ta ji muryar Umma tana kiranta daga ɗakinta. Bata amsa ba sai ta canza tufafinta, sannan ta nufi ɗakin Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma lafiya? Ta faɗa tana zagayowa gaban Umma, ganin take kwance kamar an ture ta. Hudu hudu Umma ta rinka ganin Aliya ba biyu biyu ba. Aliya, ku nawa ne kuke? Aliya ta waiga bayanta, ta ga itan ce kawai a cikin ɗakin. Ta kalli Umma da tsoro ta ce, Ni kaɗai ce, ni da wa kike gani? Ku takwas ne, ga huɗu can daga yamma, ga huɗu kuma a gabas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, me ya same ki ne? Aliya ta tambaya, tana ƙoƙarin riƙe ta domin ta tashi tsaye. Girgiza mata kai Umma ta yi. A'a Aliya, ke kaɗai za ki riƙe ni dan Allah, ban da su. Su suwa kenan? Ga su nan a tare da ke. Juyawa Aliya ta yi ta kalli ɗakin. Ita kaɗai ce dai a cikin ɗakin har yanzu. Ita kuma Umma takwas take ganin Aliya. Idan Aliya ta duka za ta riƙo ta, sai ta ga sauran masu duka za su riƙe ta. Umma ki rufe idonki. Aliya ta faɗa ganin ta ƙi yadda cewa ita kaɗai ce a cikin ɗakin. Ita ma Aliyan tsoro duk ya kama ta. Da sauri ta rufe idonta. Tashinta Aliya ta yi zaune. Ayatul Kursiyu ta karanta mata kafa bakwai. Ta tofa mata a kai, sannan Umma ta riƙa ganin Aliya ɗaya. Gumi kuma ya karyo mata ta samu ‘yar salama. Umma, wai me ya faru ne? Ni ina zan sani, ni dai na san an riƙe min ƙafa, ƙafa na suka riƙe. Su suwa kenan? Su dai. Umma ba ta son cewa aljanu, gani take kamar suna cikin ɗakin suna jin ta. Ina Zinnira? Ba ta nan. Ina ta je? Ban sani ba, ni ma na tar da ita ba ta cikin gidan nan. Je ki nemo ta a duk inda take. Don girman Allah ki ce ta zo, ta shafa min ƙafata, ko Allah zai sa ta miƙe, don Allah ki nemo ta. Aliya ta fita da sauri da ɗan tsoro. Umma ta haɗa hannayenta guri guda tana roƙon su. Idan wani abun da muku, ku yi haƙuri don Allah. Idan kuma Zinnira ce, ku yi haƙuri, ni uwarta ce. Ba a taɓa na gida kun sani. Kun guje mu, mun guje ku. Haba zuri'an Sulaimanu, haba manyan kaya. Don Allah ku yi haƙuri. Tuba nake yi, tuba nake ku yafe min ni bil adama. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Babu inda Aliya bata shiga ba neman Zinnira amma bata ganta ba. Har waya ta karɓa aro na makwabta ta kira ta, amma wayan nata a kashe yake. Wallahi Umma babu inda ban duba ba, duk cikin gidan nan bata nan. Na duba ko ina, kuma na ari waya na kira wayanta ma nan ma a kashe yake. Na karɓe wayanta ai, na sa can na hankaɗe ƙasan filo. Allah ya sa ba gidan yaya ta tafi ba don ta faɗa masa tana da ciki, ni kuma ina son zubarwa. Oh ni wannan ya. Wajen filon Aliya ta nufa, ta ɗaga shi sai ta ga wayan babu komai a gurin. Ta sake ɗaga ɗayan nan ma babu komai a gurin. Ba wayan nan fa. To ko ta sace wayan ne ta gudu? Na shiga uku ni Safiyatu, yau na ga ta kaina. Ta shigo ɗakin nan ne? A'a, bana jin ta shigo, sai dai in ina ban ɗaki. Wataƙila shine ta shigo ta ɗauki wayan ban sani ba. To ko da gidan daɗi zan je ne sai na dubo ta a can, don na san ba ta wuce can ba, ko kuma gidan gwaggwara matu. A'a, riƙe na tashi sai mu je tare ko sun saki kafar. Ina ganin jaririn su na taka musu. Ko kuma kin mazinnira wani abun ba? Kin san Abba ma haka suka mishi kwanakin baya, da ƙyar hannun nan ya warke. Ke, ki shiru. Umma ta yi saurin katse ta wai don kar su ji. Da ƙyar Aliya ta riƙe Umma ta samu ta miƙe tsaye, amma ƙafarta na dama ba ta iya takawa sai dai ta yi tsalle. A wurin ranan Aliya ce ta yi komai, domin Umma zaune kawai take, idan ta gaji kuma sai ta kwanta. Gashi hankalinsu a tashe yake daga ita har Aliya, suna sauraron zuwan daɗi don sun fi zaton can ta je. Shiru shiru bata dawo ba kuma babu wanda ya zo. Abincin da Aliya ta girka ma kasu ci suka yi saboda hankalinsu ba a kwance yake ba. Nabil na shigowa, Umma ta labarta masa abin da ya faru. A take hankalinsa ya tashi, har shaida mata cewa ya bata 500 ta je asibiti. Shi kam ya fi zaton a hanyar asibitin ne wani abu ya same ta.
Don haka ya fita neman ta. Duk inda yake sa ran zai ganta ba ta wajen, sannan kuma in ya kira wayanta baya samunta, tana kashe. Har zai dawo gida sai kuma ya fasa ya nufi gidan daɗi. Ya manta rabin da ya je gidan, dama idan wani abu bai taso ba yana wahala ka gan shi a gidan 'yan uwa. Momi ta yi mamakin ganin sa, musamman ganin da ta yi ƙarfe 10 har da kwata. Nabil ne yau a gidan namu? Eh Momi, barka da dare. Barka dai, ya gidan? Gida lafiya kalau. Wai Zinnira na zo nema, ko ta zo nan? Zinnira kuma? Cewa ta yi ta zo nan? A'a, ta fita ne tun safe da sunan zuwa asibiti, har yanzu bata dawo ba. Kuma na bincika har gurin su Gwaggo Ramatu ba ta can, shi yasa ne zaton tana nan. A'a, Zinnira bata zo nan ba. Rabon da na saka Zinnira a idona tun a asibiti da muka kai Sadam. Momi ta faɗa da mamaki. Surayya ta ajiye gorar ruwan da yake hannunta tana kallon Momi, zuciyanta cike da zargi. Aiko dai Surayya dole ki yi zargi, domin kuwa baki shi ke yanka wuya. Ita ta faɗa cewa idan ba za ki ɗaukan mataki ba, ita za ta ɗauka. Dole ki yi zargin ko wannan shine matakin nata. To masu sauraro, ga can dai Zinnira a cikin garin Kaduna tare da mahaifiyanta Hajiya Karima. Ko cikin ya zube? Ko me ake ciki? Ya za a yi Sadam ya san cewa Zinnira ba ta nan? Zai ma ji labarin ko ba zai ji ba? In har ya ji labari, wani mataki zai ɗauka? Ku dai mu tara a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Duka duka a nan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.